Na akan mita 13 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa sabbin alkalma sun nuna harkokin kasuwancin China sun bunƙasa sosai a shekarar da ta gabata gabanin komawar Trump fadar White House. Shugaban hukumar kashe gobara a Los Angeles ya ce an sake shiga wani yanayi duk da nasarar da aka samu a ƙoƙarin shawo kan gobarar daji da ta afka musu. A Najeriya, wasu 'yan bindiga da suka farwa ƙauyen Birnin Yero a jihar Zamfara sun sace mutane da dama, ciki har da wasu matan aure.
A nan masallacin dai mutum bakwai ne suka ɗauka, sannan akwai wani unguwa can farkon shigowa gari, to nan ne ma suka zo suka ɗauki matan aure, suka kashe mutum ɗaya a gurin. Wani ya ce min su 10.
A jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar ne ke tsokaci game da ƙudurin gwamnatin mulkin sojin ƙasar na gudanar da bincike a matatar mai da ake zargi an daɗe ana tafka almundahana.
Ba Soraz kawai muke so a yi wannan bincike ba, a yi daga Agadem zuwa Soraz zuwa Hassoni Dep, saboda mu san abin da an ka saida, abin da an ka yi da kuɗin, me ya yi saura.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu bayan Umaima Sani Abdulmumin ta karanto mana labaran duniya.
China ta ba da rahoton samun riba a hada-hadar kasuwancin ta irin ta mafi girma na kusan dala tiriliyan guda a shekarar da ta gabata. Kakakin gwamnatin ya ce wannan na sake tabbatarwa duniya suke kan gaba a harkokin kasuwanci. Sai dai wannan tunƙaho da China ke yi na sake ingiza ƙasashen ƙetare, musamman Amurka da ke neman ƙaƙaba takunkumai kan shigar da kayayyakin China ƙasar su. Zababben shugaba Donald Trump tuni dama ya shaida cewa zai ƙaƙaba haraji mai tsauri akan kayayyakin China.
It seems the recent surge in exports may
Wakilin BBC ya ce haɓakar da China ta samu ya biyo bayan matakan ƙara yawan kayayyakin da take fitarwa da kuma rage shigo mata da kayayyaki daga ƙetare. Amurka ta ƙaddamar da wani tsari mai tsauri da zai ba da damar amfani da ƙirƙirar basira AI wajen sa ido a kayayyakin da ake shigarwa ƙasar ta a wani ɓangare na takaita shigar da kayan China ƙasar. Tsarin da ya kasaftu gida uku zai ke baiwa abokan hulɗar Amurka dama wajen gudanar da ayyukansu na kasuwanci. Ƙasashe irin su China da Rasha za a datse su baki ɗaya. Tsarin zai kuma taimaka wajen fahimtar wasu bayanai da AI zai tattaro. Gwamnatin Biden ta ce wannan mataki na da muhimmanci sosai ga Amurka wajen jan ragamar amfani da AI a duniya. Sai dai manyan kamfanonin fasaha na ƙasar na gargaɗi kan abubuwan da ka iya biyo baya. Shugaban hukumar kashe gobara a Los Angeles ya ce duk da nasarar da ake samu a ƙoƙarin shawo kan gobarar daji da ta afka musu, an sake shiga wani yanayi. Chad Augustine ya ce ana fuskantar iska da ke barazanar sake rura wutar da ake hasashen za ta riƙa tafiyar kilomita 100 a sa'a guda zuwa ranar Talata. Ya yi gargaɗin yanayin da hakan zai haifar.
Obviously, we have the resources here.
Ya ce gaskiya muna da duk abin da muke buƙata a nan, kuma za mu ci gaba da nasara wajen shawo kan wannan wuta. Adadin mutanen da suka rasa rayukansu sun kai 24. Ana kuma tafka asara, ko in ce an kuma tafka asarar akalla dala biliyan 250 a gobarar da ta kasance ɗaya daga cikin mafi muni a tarihin Amurka. Ana sake samun ƙarfin gwiwa a fatan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin a Gaza. Sai dai kuma akwai rarrabuwar kawuna kan yiwuwar cimma yarjejeniyar a Isra'ila. Tsohon ministan tsaro Benny Gantz ya ce jam'iyyarsa za ta ba da cikakken goyon baya kan yarjejeniyar. Sannan gazawa wajen sakin mutanensu da ke hannun Hamas na iya zama babban bala'i. Sai dai ministan harkokin kuɗi a Isra'ila Bezalel Smotrich ya ce ba zai kasance cikin wannan tsari na yarjejeniya ba. Wakilin BBC ya ce mun ji cewa a cikin daren jiya Prime Minister Benjamin Netanyahu ya gana da wasu daga cikin majalisar ministocinsa, musamman masu nuna adawa, domin cimma daidaito. Ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar ya ce ana samun ci gaba a tattaunawar. Kawai dai akwai 'yan batutuwa masu sarƙaƙiya da ake fatan a daidaita a kansu. Rundunar sojin sama a Najeriya ta ce tana binciken wani rahoto kan kashe fararen hula a wani harin sama da ta kai cikin ƙarshen mako a Zamfara. Kakakinta ya ce an kai harin ne kan 'yan bindiga da kuma sakin wasu mutane da ake garkuwa da su. A ranar Lahadi mazauna yankin na Zamfara sun ce akalla mutane 15 aka kashe a harin, ciki har da jami'an tsaron na sa kai.
A 'yan kwanakin nan sojoji na zafafa hare-hare kan maɓoyar 'yan bindiga da ke addabar ƙauyuka da garkuwa da mutane. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin. To yanzu kuma bari mu buɗe fagen rahotannin da daga Gaza, inda ake samun ci gaba game da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gazan yayin da shugaba Joe Biden ya shiga makon ƙarshe a matsayinsa na shugaban Amurka. Bayanai na cewa ɓangarorin biyu na ƙara tattaunawa, sai dai har yanzu akwai rashin tabbas game da wasu manyan ɓangarori da suka shafi yarjejeniyar. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Shugaba Joe Biden ya matsi ga an kulle yarjejeniyar tsagaita wutar a Gaza a cikin makonsa na ƙarshe a kan mulki, kuma a daren jiya ne ya yi magana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ta wayar tarho. Wannan kiran wayar ta ranar Lahadi irin ta ce ta farko da aka sanar tun a watan Oktobar bara, kuma a ciki Mr. Biden ya jaddada buƙatar tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin fursunonin yaƙi. Hakan dai na zuwa ne kwana guda bayan da Mr. Netanyahu ya aike da wakilan manyan jami'an hukumomin tsaron Isra'ila da suka hada da daraktocin hukumar leƙen asirin Mossad da na hukumar tsaro ta Shin Bet zuwa Doha, babban birnin Qatar, inda ake ci gaba da tattaunawar shiga tsakani da Amurka da ƙasar Qatar suka shige gaba. Kafar yada labaran Isra'ila ta ba da rahoto a daren jiya cewa Mr. Netanyahu zai gana da ministocinsa da ke nuna adawa da batun yarjejeniyar tsagaita wutar don janwo hankulansu na kada su yi murabus. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce an samu ci gaba a tattaunawar kan yiwuwar kulle yarjejeniyar tsagaita wutar a Gaza da kuma ta sakin fursunonin yaƙi. Yayin da yake magana a wani taron manema labarai a birnin Kudus, takwaransa na ƙasar Denmark, Gideon Sa'ar, ya ce Isra'ila na buƙatar a kulle yarjejeniyar.
Progress was made. We see some progress in the negotiations.
Ya ce an samu ci gaba, mun shaida ci gaban da aka samu a zaman tattaunawar. Isra'ila na son a kulle yarjejeniyar sakin fursunonin yaƙi. Isra'ila na aiki tare da aminanta na Amurka don ganin an cimma burin kulle yarjejeniyar. Kuma ba da jimawa ba za mu san ko ɗaya ɓangaren, wato ƙungiyar Hamas, na da irin wannan buƙata.
The other side wants the same thing.
Wannan Bafalasɗiniyar Anhar Abu Hana, wacce ke zama mafaka a wata makaranta a birnin Gaza da hari ta saman Isra'ila ya fadawa, ta ce mutane sun matsu su ga an kawo ƙarshen faɗan.
معي زهقنا، بدنا الهدنة، وقتيش تضحكوا علينا كل يوم بكرة بعده بكرة بعده.
Ta ce mun gaji, muna buƙatar yarjejeniyar, mun gaji da sa ran da ake ta yi mana a kullum cewa gobe ne, jibi ne, shekara guda da rabi kenan muke ta sa rai. Har ya zuwa tsawon wani lokaci ne za mu ci gaba a haka? Mun rasa matsugunai, kana muna shan wahala a cikin wannan tsananin hunturu. Isra'ila na ta kai hari ta sama, ta kashe mutane, 'ya'yanmu na mutuwa daga tsananin sanyi da kuma yunwa. Har ya zuwa tsawon wani lokaci ne za mu ci gaba da rayuwa a haka?
وقتيش بدها تضل الحياة زي هذه؟
A ranar Alhamis da ta gabata ne dai sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce ana gab da kulle yarjejeniyar, kana yana mai cike da fatan za a kammala tun kafin Trump ya karɓi ragamar kama aiki.
A gaida Bilkisu Babangida. To idan muka je Najeriya, bayanai daga jihar Zamfara arewacin ƙasar sun tabbatar da mutuwar mutum ɗaya a harin da 'yan bindiga suka kai cikin dare a ƙauyen Birnin Yero na ƙaramar hukumar Shinkafi, inda suka yi garkuwa da mutane da dama, ciki har da matan aure. Wannan na zuwa ne yayin da rundunar sojin Najeriya ke cewa ta kai wani samame maɓoyar Bello Turji, ɗaya daga cikin jagoran 'yan bindigar, inda ta yi iƙirarin kashe manyan mayakansa da dama. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
'Yan bindigar sun afkawa ƙauyen Birnin Yero ne cikin dare yayin da mutane ke sallah, kuma suka yi awon gaba da wasu daga cikin masallatan. Ibrahim Abubakar shine kansila mai wakiltar ƙauyen Birnin Yero, kuma ya tabbatar da faruwar lamarin.
Ce suna sallar isha'i, an yi iƙama, wannan ibtila'in ya faru. Akwai mutane kalilan daga cikin wayanda Allah ya aiko ma da wannan ibtila'in na wannan bandit din, to sun samu yin garkuwa da su. A nan masallacin dai mutum bakwai ne suka ɗauka. Sannan akwai wani unguwa can farkon shigowa gari, to nan ne ma suka zo suka ɗauki matan aure, suka kashe mutum ɗaya a gurin.
Kamar su matan auren ba a tabbatar da yawansu ba kenan.
Eh, to ga yanda wasu ke gaya min, wani ya ce min su 10, wani ya ce min 12, wani ya ce min 13.
Wani daga cikin mutanen da suka tsallake rijiya da baya a lokacin harin na jiya da dare, Bilyaminu Kasimu, ya yi bayanin abin da ya faru.
Muna cikin masallaci sai ga wasu 'yan yara suna cewa 'yan cikin masallaci ku ta ɓarai ɓarai. To ko da aka tantance, amma dai sun riga sun zagaye masallacin. To ɗaya daga cikinsu kawai sai ya shiga, sai ya yi harbi. To da yake masallacin akwai sola haka, sai aka kashe gwalan.
Ta nan ɓangaren ne wasu na samu suka kuɓuta. Ni daga ciki na samu na kuɓuta.
To kamar yanzu ya yanayin garin yake, an kai ga tantance mutane nawa aka ɗauka?
Nan dai masallaci sun ɗauki mutum takwas. Can wajen masallacin kuma sun ɗauki mutum 11.
Sun tuntuɓe ku su ce ko ga abin da suke buƙata ko su wane ne su?
Shi sar mai garin namu ya kira namban ya yi magana da shi, kuma sun ce to za su je su tuntuɓi manyansu, duk yadda an kai za su kira shi sarkin.
Dangane da samun ɗauki daga jami'an tsaro a lokacin harin kuwa, Bilyaminu Kasimu ya ce sojoji sun amsa kiransu amma sun isa ƙauyen a makare.
Eh, akwai jami'an tsaro da suka taho, sojoji masu kunkuru ɗin nan. Ko da suka taho sun riga ma sun fita gari sun wuce, amma sun nemi cewa a gwada masu hanyar da suka bi da mutanen. An gwada hanyar, to sai suka gwada motar suka ce to gaskiya yashi a wurin, kuma suna gudun su hita su tafi a ƙafa yanzu sun yi masu kwanton ɓauna. Amma kuma sun daɗe nan tare da al'umma.
To kamar yanzu ya yanayin gari yake, ya mutane suke rayuwa a garin zuwa safiyar yau da aka tashi kenan?
To yanzu gaskiya mutane dai ga sunan, saboda kowa hankali ne ya tashi, zan iya cewa ma cikin garin kamar ba inda ba su taɓa ba haka.
Akwai dai raɗe-raɗin cewa hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a yanzu wani mataki ne na tattara mutanen gari da nufin su zame masa kariya da za ta hana rundunar sojin Najeriya ci gaba da yi masu lugudan wuta ta sama a wuraren da suke ɓoye. Wannan kuwa baya rasa alaƙa da sanarwar da rundunar sojin Najeriya ta fitar a jiya Lahadi, mai cewa dakarunta sun yi nasarar tarwatsa maɓoyar rikakken ɗan bindiga Bello Turji, kuma sun kashe manyan mayakansa da dama, yayin da shi kansa Turjin babu tabbacin inda yake. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kan dai batun tsaro kuma a Najeriya, wani sabon rahoto da kamfanin nazarin tsaro na Beacon, wato Beacon Security and Intelligence Limited ya fitar, ya nuna cewa an samu raguwar kai hare-hare a Najeriya da kashi 1.6 cikin 100 a watan Disamban 2024. Rahoton ya ce aƙalla mutum 708 ne aka kashe a sassan Najeriya a watan na Disamba da ya gabata. Sannan kuma an yi garkuwa da mutum 674, sai wasu 671 da suka mutu. Kan haka ne na tattauna da Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin na Beacon Security and Intelligence Limited, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mani.
Kamar da yadda muka saba, mukan tattara alkaluma ne na tsaro da ababen da suka jawo matsalar tsaron a cikin ƙasa. To da yake watan 12 ne, sai muka yi nazarin daga farkon shekara zuwa watan 12. Sai kuma muka yi nazarin in ka raba shekara kashi huɗu, muka yi nazarin watan nan uku na ƙarshen shekara, sai kuma haka na rabin shekara, muka alakanta da ababen da suka faru a shekarar ta shige, wato shekara 2023 kenan, da na wayannan lokutan guda huɗu. To a taƙaice dai abin da muka gani, in da muka diba wata da wata, sai muka ga cewa lalle an samu raguwan matsalolin tsaron. Ma'ana an ɗan samu ci gaba dukkan kusan ababe uku wanda muke dibawa, wato mace-mace kenan, da satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, da kuma ainihin su matsalolin tsaron da suke faruwa, an samu rage a duka uku ɗin. To amma kuma da muka zo muka diba na watan nan uku na ƙarshen shekara, sai muka ga cewa lalle har dai a satan jama'a don karɓan kuɗin fansa an samu ƙari mai yawa. Haka shi ma da muka diba alƙaluman na shekara gaba ɗaya da muka alakanta shi da abin da ya faru a shekara 2023, sai muka ga cewa lalle an samu ƙari.
Me raguwar da aka samu a kai hare-haren take nufi?
To muhimmin abu dai shine yunkurin da ɓangarorin tsaro suke yi na kai hare-hare, musamman ma kashe manya-manyan da kwamandojin 'yan bindiga da 'yan ta'adda wayanda suke yi, ya yi tasiri. To amma kamar yadda reporting ya nuna mana, wannan tasirin bai kai ya shafi ainihin ababen da suke jawo matsalar tsaron ba, wayanda kuma suna da nasaba ne da sha'ani na tattalin arziki, na zamantakewa, da ɗumaman yanayi, da makamai wanda suka yi yawaita a hannu wanda ba ta ce suna riƙe da shi ba, da shaye-shayen ƙwayoyi da sauransu dai.
Kana tunanin matakan da ita gwamnati take ɗauka kan sha'anin tsaro ba sa aiki kenan?
Eh, in dai za a diba bisa ga mizanin a ce gaba ɗaya, kin ga misali a cikin kundin dokar ƙasa, tsarin dokar ƙasa, an bayar da ainihin shi menene tsaro.
Kare rayuka da dukiya na ɗan ƙasa. To amma in ka diba a ce a wata ɗaya an samu mutum kusan 700 wayanda suka rasu. To kin ga gaskiya yana da wuya a ce ana samun ci gaba irin yadda ake so.
Me kuke ganin ya kamata ita gwamnatin ta yi domin kawo maslaha a wannan matsala?
To lalle mun bayar da shawarwari, ciki ko muhimmin ma shine ta aiwatar da ƙudure-ƙuduren da take ta saka a cikin manufarta wadda ta fitar lokacin da take neman zaɓe. Akwai manufar ta fitar wadda ake ce ma Renewed Hope Agenda. Cikin Renewed Hope na akwai ababe kusan guda takwas wadda ta ayyana cewa za ta yi. To mun ƙara jaddada mata cewa ta yi maza ta samu ta aiwatar da wayannan shawarwarin. Na biyu shine tabbatar da cewa an ƙara haɗin kai da ke tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi yadda za a yi tafiya tsintsiya maɗaurin ki guda. Akwai yunkurin da take na ƙoƙarin baima ƙananan hukumomi cin 'yancin gashin kansu, to su ma a saka su cikin tafiya, wato shugabannin ƙananan hukumomin nan kenan, ta yadda za a iya magance wa'annan matsalolin da suke jawo shi kanshi matsalar tsaron, sai kuma saka jama'a cikin tafiyar.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da kuma Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin zamu je Chadi, inda jam'iyyar adawa a ƙasar ta soki hukumar zaɓe game da sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar na wucin gadi da ta fitar. Amma kafin nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta bayyana aniyarta ta gudanar da bincike a matatar man fetur ta Nijar Soraz da aka kaddamar a shekarar 2011 ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaba Mahamadou Issoufou.